Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Ziyad kashi na 22. Da sauri ta buɗe ta fito tana nufar hanya cikin gym ɗin. Nan ya ce da ita, "Ba nan ba, that way," ya faɗa yana nuna mata wani hanya ta can ƙarshen building ɗin. Biyo sa tai suka nufi gurin har zuwa hawa na uku. Sosai floor ɗin ya sha tsaruwa da haɗuwa. Ɗaki na uku ya nufa tare da danna wasu code, ƙofar ta buɗe da kanta, suka kutsa kai a ciki. Zaune ta ganta da wani ɗan figigin riga, sai kuma matsatsen miniskirt a jikinta, tana daddanna waya. Sosai katon ɗakin ya ƙawatu da abubuwan motsa jiki kala daban-daban. Ni dai ba sanin sunansu ne ba, balle ma kuma na lissafo maku su. Daga can ƙarshen ɗakin yake zaune cikin gym wears ɗinsa, baƙaƙe har takalmin ƙafarsa. Yana motsa hannunsa da wata nauyin ƙarfe. Ganinta ya sanya shi ajiye ƙarfen nan yana sake tsuke fuska a zuciyarsa ya ce, "I'm just sick of seeing her every day," tare da kau da kai kamar bai gansu ba. Samun kujera ce ta zauna a kai tana kallon Surayya da kallo ɗaya kawai ta musu tare da kau da kanta zuwa ga wayarta. "Excuse me ma'am, please, ina sir yake?" Faɗin Jafar ɗin yana tambayar Surayya don kuwa bai ga Ziyad ɗin ba. Kamar ba za ta amsa masa ba, ta ce, "Yana can ciki." "Come on," ya faɗa yana kallon Dina. Nan ta tashi zaune tare da masa mara masa baya. "Who is she?" Dina ta faɗa cikin hankali. Cikin hankali. Kawai ya faɗa suna ƙara sa can ciki. Zaune suka same sa inda Jafar ɗin ya ce, "Sir." Ɗagowa ya kalli Jafar nan ya tashi tsaye yana ajiye abin da yake motsa hannunsa ya ce, "I told you kada ka sake kamun ita a nan. Sir, tana son yin magana ne da kai." Wucewa kawai yana ɗaukar ƙaramar toilet ya shiga goge fuskarsa. Toilet paper yana goge fuskarsa. Nan duk suka mara masa baya. Ruwa Surayya ta miƙa masa, nan ya amsa tare da furta, "Thank you." Yana samun wuri ya zauna. "Sir, maybe I should get going." Juyawa ya ga Dina ɗin ya ce, "Idan kin gama ki zo ki same ni," ya faɗa yana shirin wucewa. Rikosa ta yi ta ce, "Ka tsaya na bashi sai ka tafi," ta faɗa a hankali. "Dina, baki ga na bar mutane da yawa suna jira na ba? Idan kuma so kake yi mu je mu ki so kike yi mu je mu dawo bayan na sallame su shikenan." Sakin sa ta yi ta ce, "Okay." Murmushi ya wuce yana ficewa. Tsaye ta a kansu kamar wacce aka dasa tana bin su da kallo a ƙasan idanta. Sosai take mamakin ganin sa tare da Christian bayan ya gama ci mata mutunci tana bin maza, amma yau gashi tare da karuwa a guri ɗaya. Muryar Surayya ta tsinkayo tana faɗin, "Baby, jibi birthday ɗina, what kind of gift are you buying me?" Dan jibi birthday ɗina, what are you kind of gifts are you buying me? Dan dagowa ce ta kalli Surayya ɗin kafin kuma ta sake sunkuyar da kanta. Dan sata kallon Dina ya ce, "What do you want?" Cike da zumuɗi Surayya ta ce, "Really? Kana nufin duk abin da nake so?" "Yeah," ya faɗa. "Alright, tun da ka ce haka, so nake ka turo gidanmu a sanya mana ranar aure," ta faɗa cikin murmushi. Kallon ta ya shi ma ya murmushi ya ce, "Done." "Oh really? Oh my God, thank you. I love you," ta faɗa cike da jin daɗi. Tana tasowa daga inda take zaune ta rungume shi. Dina ji ta yi wani irin abu ya tokare mata zuciya. Nan ta ce, "I want to talk to you." Murmushin gefen baki Zidane ya ce, "Talk? Not here," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Not here? A ina to kenan?" "Maybe somewhere else. What do you want from me? I told you that I despise seeing your face, did not I?" Shiru tai tana kuma kallonsa da Surayya da har yanzu bata bar jikinsa ba ta ce, "Fine then, I'm leaving," ta faɗa tare da juya da niyyar barin ɗakin. Da sauri ya tura Surayya ɗin da ke jikinsa yana aika mata da wani irin mugun kallo kafin ya maida dubansa ga Dina ɗin da ke kiciniyar buɗe ƙofa amma ta kasa. "Kin manta ne sai kin sanya code kafin ƙofar ta buɗe?" Tsayawa ta yi ba tare da ta kuma juyo ba, zuciyarta na yi mata wani irin zafi. "Come, let's talk then," ya faɗa yana juyawa yayi inda ya fito. Juyowa ta yi tare da mara masa baya tana kuma satar kallon Surayya da ke bin su da kallo. Tsayawa ya tare da zuba hannayensa duka a cikin aljihu ya ce, "Tell me."
Ɗago da watering eyes ɗinta ta zuba masa, tauna leɓe ya yi tare da kawar da kansa gefe. Goge hawayen nata ta ce, "Ina so na baka wani abu mai muhimmanci, but you aren't ready to listen to me." Ta kasan idanu ya kalle ta, nan ya ce, "Something important?" He then chuckled and said, "You have nothing important to give me." "Wait," ya faɗa yana kallon ta kafin ya ɗaura da faɗin, "Something important, kina nufin kin jawo nan ne don ki danne ni, ki mini abin da kika saba? I see nothing important left in you. Stop this, stop it. I have had enough of this. Me yasa ya kake danganta ni da irin munanan abin nan ne wai?" "Because that is what you are. Kana yi mini abubuwan nan ne duka fa don kawai kana jin haushin batar sarkar ka da na yi sanadiyya, right?" Ta faɗa cikin sanyin murya. Magana zai yi nan ta ciro sarkar tana nuna masa. Da sauri ya kai hannunsa zai ɗauka, ta yi saurin damƙe shi a hannunta tana kawar da shi. "My, my, my, that is my necklace," ya faɗa cikin rarrabewar harshen idanunsa akan hannun nata yana ƙoƙarin karɓa. Sake damƙewa ta yi a cikin hannun nata ta ce, "Saboda shi ne ka tsane ni kuma baka son gani na, is not it? Ka faɗa min baƙaƙen maganganun da suka yi matuƙar ƙona min zuciya, duk don abin da ya faru shekaru 10 da suka wuce." "Give it," ya faɗa. "Zan baka saboda mallakin ka ne, but you have to admit your mistake for insulting me first and you have to apologize." Wani irin kallo ya zuba mata jin abin da ta faɗa, wato ya bata haƙuri. "Apologize now," ta faɗa tana kallon sa. Iska ya furza sai yana sake kallon ta from down to top. Kana targeting yadda za a yi ka ƙwace ne? To ba za ka iya hakan ba, saboda ba zan bari ba ni ma har sai ka bani haƙuri. Resting bed ɗin da ke wurin ya samu ya kwanta yana ɗaura kafarsa ɗaya kan ɗaya tare da lumshe idanunsa. Mamaki ne ya kama Dina, nan ta ce, "Do you think I'm joking? Ba zan baka ba har sai ka." "To ki bushe tsaye a nan mana," ya faɗa kafin ya sake lumshe idanunsa. "What?" ta faɗa. "Alright then, I'm leaving," ta faɗa tana kuma juya ta bar wurin tare da nufar ƙofar direct da niyyar buɗewa ta fita. Jita wani irin kunya ya zubo mata, don kuwa bata san fin ɗin buɗe ƙofar ɗin ba. Satar kallon Surayya da ke binta da kallo te kafin kuma ta sake jan kafafunta ta koma inda yake ɗin tare da yin tsaye a kansa. Fuskar sa ta kura a idanu tana kallon babu ko kyaftawa, tana jin wani abu na taso mata daga ƙasar zuciyarta tare da bin surar jikinsa da kallo. Saurin kauda idanun tantai nan ta tsinka muryarsa yana faɗin, "Da alamu za ki iya yi min fyaɗe da wannan kallon da kike yi min ɗin," ya faɗa yana tashi zaune. "Give me the necklace," ya faɗa yana kuma kallonta daga zaunen da yake. "Apologize first," ta faɗa. Kai ya jinjina yana kuma miƙe tsaye kamar mai shirin make ta. Hakan yasa ta ja baya da sauri. "What?" ya faɗa yana kuma kallonta. Tsuke fuska ta ce, "Ka buɗe min ƙofa na fita." Murmushi ya jin yadda ta yi maganar na ya ce, "Na buɗe miki ƙofa wai kuma kina riƙe da farin ciki na? Do you think kwakwalwata irin naki ne?" Matsowa ya kusa da ita ya ce, "Give me the necklace." Su ɓoye hannun sarƙar ta a bayanta tana kuma sake tsuke fuskarta. "Give it," ya sake faɗa. Sake matsowa ya dab da wanda har yana jin ma saukar numfashinta akan fuskar sai ya ce, "Give me the necklace or else I will kiss you." Da saurinta ta ɗago ta kalle sa, nan take kuma hawaye tare a idanunta. Kwafa ta yi tare da ciro hannunta daga bayanta ta buɗe masa. Tsaye tsaya kallon necklace din nasa yana murmushi kafin ya sanya hannunsa ya ɗauka tare da sumbatarsa. "Finally you are now back to me. Barawa kuma ya ji jiki," ya faɗa yana damƙe sarƙa a hannunsa. Magana za ta yi nan ya ce, "Don't you dare say anything. So kike yi ki Musa ki ce ba sata kika yi ba, right? I know abin da kike shirin faɗa kenan. Can't you remember 10 years back lokacin da kike kallon sarkar? Since from that day na fara zargin yayi miki kyau kuma kike son satar support. You know what, a kullum bana gajiya da sallar dare akan Allah ya bayyana min da barawon sarkata. Then bomb, finally ashe ke ce. I did not steal it." "Oh really? Za kuka zaki yi? Oh koko da yake dama marasa gaskiya idan aka cafke su a lungu sai sun iya kirkiro kuka don a ji tausayin su, but that will not work on me.
Wucewa za ta yi nan ya yi saurin dafa bangonsa yana tare ta, ya ce, "Where do you think you are going? I'm not done with you yet. Mai kuma kake so ka faɗa min?" Shiru ya yana kallon ta yadda hawaye suka taru a idanunta, kafin kuma cikin calm voice nasa ya ce, "Thank you." Da sauri ta ɗago da idanun nata tana kallon sa, na ya sake faɗin, "You are returning my happiness to me, so ya zama dole na gode miki, and I can't believe yadda kika iya ajiye shi har tsawon wannan lokacin. You are unbelievable and kuma and amazing." Bata san sadda murmushi su ce mata ba, nan ta share hawayenta, zuciyarta ta fal da farin ciki. "I guess I should give you something. I should give you something." Dago da idanuwanta kawai ta tana kuma kallon sa, nan ya ce, "Tell me, tell me dukkanin abin da ke so, and I promise to give it to you, no matter how expensive it is. Ko da kuwa ba a nan ƙasar yake ba, I promise to get it for you, komin nisan inda yake." Ya ƙara shi yana kallon cikin idanun nata. Sun koyar da kai ta tana murmushi ba tare kuma da ta iya cewa komai ba. "Hey, hey, look, don't be shy mana, okay? Just tell me dukkanin abin da ke so, please," ya faɗa pleadingly. Ka yi alkawarin dukkanin abin da nake so za ka yi mini shi. "Yes, I promise." I come on, tell me. Come on, tell me, ya sake faɗa. I want. "You want what? Get away from her," ta faɗa tana janye Zidan ɗin tare da ɗaukar hannu tana shirin kwaɗawa Dina mari. Ta ji cak hannun nata a sama. Zidan ta bi da kallo ɗin ta ce masa, "You are mine. You have to understand that. Who the hell is she?" Ta faɗa kamar za ta shako Dina ɗin da ta yi tsuru-tsuru da idanunta. Sakin hannun nata ya ce, "Are you trying to raise your hand on her in front of me?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. Kallon Dina ce ta ce, "Ke, who the hell do you know you think you are? Why are you so close to him? He is my man. No one else can have him, understand?" Ta faɗa tana nuna Dina ɗin ta tsuru-tsuru da idanun tsoro fal a cikin idanun nata. Do you wanna know who she is?" Ya faɗa calmly, cike da kuma kwanciyar hankalinsa, yana samun guri ya zauna. Murmushi yana kallon Dina ɗin ya ce, "She is that little cutie." "Look Zidan, ya kake behaving as if nothing big is wrong here?" Kallo ya kare mata tsaf ya ce, "Babu wani babban lamarin da ke faruwa a nan. If you want something big to happen, then just try to raising your hand on her." "Zidan, you are mine. I'm not yours. And I will never be yours, Surayya." Ya faɗa cike da mugun jin haushin ta ma. Zuwa ce ta zauna kusa da shi tana kuma kamo fuskarsa ta ce, "Look Zidan, ka kare min kallo da kyau, babu abin da yarinyar nan za ta nuna min. She is not that beautiful. Na fita komai, why don't you just concentrate on me?" Tashi tsaye ya karasa gaban Dina ɗin da duk hawaye ya gama wanke mata fuska ya ce, "Who told you that? Only I can see how beautiful she is, her white captivating innocent eyes and how cute her face is. Only I can see that. I don't care whether kin fita kyau or ta fiki. All I know is that babu wacce nake so a cikin ku. So why all the misunderstanding? She is not my girlfriend. I told you to stop stressing yourself like this. You are just wasting your time on me." Ya ƙara ce yana kuma juyowa ga Surayya ɗin. "Lies, you are lying to me," cewar Surayya. "All right then, continue wasting your time pushing me," ya faɗa yana kuma yin gaba da abinsa. Da sauri ta mara masa baya. Dina kuwa ta rasa ma me take ji a zuciyarta, ta rasa daɗi za ta ji ne ko koma haushi. Zubewa ta yi zaune a nan gurin tana kuma sakin silent kuka. Sai da ta ɗan yi mai isarta kafin kuma ta goge hawayenta ta miƙe ta bar gurin. Tsaye ta gansu shi da Surayya ɗin da ta kankame sa ta baya tana kuka, fuskar nan tasa a matuƙar murtuke. Wucewa ta yi zuwa bakin ƙofa ta tsaya ba tare da ta san abin da za ta yi ba, don kuwa bata san ma code ɗin buɗewa ba. Juyawa ce ta kalle sannan ta ga shi ma ita ɗin yake kallo. Saurin kawai da face nata ta tana sake jin zuciyarta tana zafi. Haushinsa da na yarinyar ma duk take ji ya da yake kira wacce Surayya, wacce san bata yi kama ma da musulma ba, duk da ya gama cika mata zuciya. So kawai take yi ta tafi ta daina kallon su ko za ta ji sassauci a ranta. Ashe haka Balarabe yake, bashi da kunya ko kaɗan. "I thought he is a good guy," ta faɗa a zuciyarta kuma tana sake juya ta kalle su. Sauran sake kawar da kanta ta tana jin wani irin abu da ba ta san ko menene ba yana taso mata daga can ƙasan zuciyar nata.
Don Allah, don't do this to me, I beg you, ta jiyo muryar Surayya ɗin tana faɗa. "It is alright, stop crying," ya faɗa cikin rarrashi ta, yana kuma share mata hawayen. Yau cike yake da farin ciki, but this Surayya na neman ɓata masa mood. Dina ganin yana share mata hawaye ba ƙaramin sake kulewa ta ba, but da yake dan ganin gudun ruwansu da ƙarshen iskancin nasu, bata ankara ba ta ji yana ƙoƙarin sanya pin ɗin buɗe ƙofar. Buɗawa ƙofar ta yi, ɗagowa ce ta kalle sannan ya ce, "You should get going." Sosai ta ji zafi, nan kawai ta sa kai ta fice da gudunta, trying so hard ganin ta riƙe kukan da ke son zuwan mata ɗin. Da kallo ya bita haka kuma kurum yake jin rashin jin daɗin haka a ransa. Taɓa baki ya yi tare da wurga Suraya mugun kallo, yana wani jin tsanarta da kuma haushinta na ƙaruwa masa a cikin zuciya. Ficewa ya shi ma tare da mara mata baya. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.